Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, game da masu neman hadimi, insha Allahu ga wata mujarrabar sirri na mallakar baƙin bawa wanda zai zama hadimi mai hidima gare ka. Hidiman nan wacce za ta shafi kawo maka jama'a, da wacce za ta shafi aika shi zuwa wasu ayyuka haka na harkar makaranta, da kuma sauran duk wani aiki na makaranta, ko a ɗauko wani abu na kuɗi ko wani abu na ma'adanai a ƙasa, ko kuma aiki na transfer, ɗauko kuɗi daga wani gari ko daga wata ƙasa ko daga wata jiha zuwa wani gari da ake so a ajiye, ko kuma aika shi zuwa yaƙar wasu mutane, walau mutanen nan 'yan ta'adda ne ko ɓata gari wanda suka damu gari, ake so ya je ya yaƙe su ya gama da su, ko kuma ya baza su ya kaɗa su su bar wannan gurin. Kai kowane irin aiki na makaranta wannan baƙin hadimi yana yi. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sai wannan hanya ce ta mallakar rauhani baƙin hadimi tabbatacciya mujarraba. To idan mutum zai aiwatar da wannan aiki insha Allahu ana fara aikin ranar Lahadi. Mutum da daddare zai tashi zai karanta kalta musharkin jaldamu shalkin, ana karanta shi ƙafa 1000. Amma lokacin da mutum zai yi wannan lazimi ana cin albasa da tafarnuwa, mutum zai dinga tauna su. To idan yana tauna lokacin da zai aikin kuma zai dinga lazimi da hantiti da mur lokacin da yake tilawar. Kuma ana karanta shi wannan lazimi ismi ana karanta shi ƙafa 1000 ne. To rana na takwas, ranar da mutum ma'ana zai gama aikin, zai karanta shi ƙafa 2000. Bayan mutum ya gama karantawa, ba da zalika ya halilu Abdul Aswad, shi wannan baƙin hadimi ma'ana baƙin rauhani wanda za ka yi mu'amala da shi, wa ya halilu alaika, zai zo zuwa gare ka, fala ta kada ka ji tsoro minhu gare shi. Wa kullahu, zaka ce wa shi wannan hadimin da ya zo gare ka, aɗi ni hatimin, suka ce ba ni wannan zoben da yake hannunka, allazi ma aka wanda yake tare da kai, wa yuɗikal hatimu, zai baka wannan hatimi. Wa huwa hatimu zahaba alai, shi wannan hatimi hatimi ne na azurfa, hatimi ne mai kyau a jikin shi kuma akwai zane a jiki. To duk lokacin da kake so shi wannan hadimin ya halaro zuwa gare faƙarabu zai zo zuwa gare ka, zaka ɗan kara wannan shi zoben a jikin wuta. Idan ka kara shi a jikin wuta, to daga nan tar shi wannan hatimin zai zo zuwa gare ka. Wa ɗaribu, duk abin da kake buƙatuwar zaka sa shi, ko duk abin da kake buƙatuwar ku yi da shi, ko duk abin da kake buƙatuwar ya yi maka, insha Allahu nan take wannan hadimin zai yi maka wannan aikin. To amma saboda yanayin yadda ya zama na hadimi ne mai razanarwa kuma mai ɗan firgitarwa, amma hadimi ne da yake kawo kuɗi, hadimi ne da ake duk ayyukan makaranta kowane irin aiki da shi, hadimi ne da yanzu an kawo maka mutum 100 sun kawo maka buƙata, insha Allahu kafin nan da zuwa rana ta faɗi in Allah da za ga duk Allah ya biya wa wa'annan mutanen buƙatun. Hadimi ne wanda abin da ya sa muka fito da shi a Hadimul Aswad ne, Abdul Aswad ne, baƙin bawa ne saboda matsalolin da ƙasar mu take ciki. Hadimi ne wanda insha Allah ana iya aika shi domin ya gama da wasu mutane wanda ya zama da 'yan ta'adda ne suka damu wani guri, ko ya kaɗa su ya kora su ya haukata su shiga daji. To insha Allah shi wannan Abdul Aswadin aikin shi kenan insha Allah. Wannan su ne ayyukan shi. Ayyuka ne yake wanda ya zama na gagara 'yan ta'adda da 'yan baranda. Ayyuka yake na abin al'ajabi, musamman lokaci da muka zo irin na siyasa, ko lokaci da ya zama na transfer ɗin wani abu na kuɗi, ko ɗauko wani takarda, ko ɗauko wani zinare, ko ɗauko wata azurfa, ko ɗauko wani abu da ya gagara wata takarda a ofis. To shi aikin wannan hadimin aikin da yake yi kenan insha Allah. To yadda ake yi saboda kauce ma irin waɗannan abubuwan na rikicin shi da kuma rikicewar shi da hargitsin da yake zuwa da shi. To sai mutum ya je ya samo jima, sai marmaji, sai maje, sai wannan, sai faru. Duk lokacin da zai yi wannan zai daka su, zai dinga zuba su a cikin ruwa, sai ya ɗiga turaren sarful ammar a cikin wannan ruwan sai ya wanka da shi. To insha Allah ba za ka taɓa fuskantar wani abu daga gare shi ba. Kuma wannan hadimi ne wanda lallai duk wanda yake so ya aikin makaranta mai kyau wanda kuma zai amfana, jama'a za su amfana, da Allah a gwada mu'amala da wannan hadimin za a gani, musamman ɓarayin kawo kuɗi da kuma ɗauko kuɗi ko kuma sa shi wani aiki wanda ya shafi gyaran ƙasar mu. Muna addu'a kuma muna fata Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da garuruwan mu, kuma ya tabbatar da addinin mu, a addinin Islama akan kowane irin addini, ya kuma ba mu nasarori akan duk inda muka tunkara. Wannan sirri da Allah a jarraba shi, sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne wanda ya zama da insha Allah ba da jimawa ba ma za mu bayyana da zobukan nashi, wanda insha Allah ƴan uwa za su amfana sosai gare shi insha Allah. Amma bayan an yi an gama shi, ana mashi amfani da turare kuma ana mashi yanka na rago insha Allah ga.
Wanda suka yi mu'amala da shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. A sha ruwa lafiya.